Wato na abubuwan da baku sani ba akan manya-manyan tantiran da aka taɓa yi a tarihin duniya baki ɗaya. Al Capone. Al Capone da ya kasance na ɗaya daga cikin manya-manyan tantiran da aka taɓa yi a tarihin ƙasar Amurka baki ɗaya. Inda ya taɓa yin garkuwa da shahararren mawaƙin jazz, wato Fats Waller, duk domin ya nishaɗantar da shi tare da tawagarsa, wai saboda ranar murnar zagayowa haihuwarsa ce a shekarar 1923. Pablo Escobar. Kamar yadda muka faɗa a bidiyon mu na baya, Pablo Escobar da ya kasance na ɗaya daga cikin manyan masu safarar miyagun ƙwayoyi da kuma cocaine wanda aka taɓa yi a tarihin duniya baki ɗaya. Inda tawagarsa mai suna Medellin Cartel ke cinikin sama da aƙalla dala miliyan 60 a kowace rana daga iya kasuwancin cocaine da suke yi, wanda a kuɗin Najeriya kuwa dala miliyan 60 zai kama kusan kimanin naira biliyan 28. Kuma ba a iya nan kaɗai Pablo Escobar ɗin ya tsaya ba, inda a kowane wata yakan siyi kyauraye na kimanin dala 2,500 duk domin ya naɗa kuɗaɗensa da su, wanda a kuɗin Najeriya zai kama kusan kimanin naira miliyan 1.200. Bugsy Siegel. Bugsy Siegel dai ya kasance na ɗaya daga cikin mutanen da suka samar da babban birnin Las Vegas, inda ya ƙaurin suna ta sanadiyar rashin haƙurinsa da kuma saurin fushi, wanda aka taɓa samar da jita-jita akan cewar sai da ya taɓa dukan wani ma'aikacin hotel har lahira, wai duk domin ya kira sunan shi kai tsaye ba tare da ya kira shi da Mr. Siegel ba.